Raƙumi na ɗaya daga cikin dabbobi masu daraja da ɗan adam ke amfani da shi a harkokinsa na yau da kullum. Inda a baya-bayan nan buƙatar nononsu ke ƙaruwa a tsakanin al'umma, da hakan ya sa likitoci bayyana alfanunsa a lafiyar jiki.
Akwai sinadarai masu kare lahiyar shi da garkuwar jiki. Su ne kamar da muke ce masu vitamin, da duka ɓangaren vitamin group B da ake cewa akwai vitamin C, akwai D, akwai E. Duka awannan suna ƙara garkuwar jikin ɗan adam. Akwai kuma gishiri, shi ma mai ƙara garkuwa cikin jikin ɗan adam, yana ƙara ma ɗan adam lahiya.
Karuwar buƙatar nonon ta tilasta makiyayan raƙumman yawaita tatsar nonon a duk ini tare da keɓe lokutan tatsa ga matasa, da hakan ke ba da damar su samu nono mai yawa.
Muna tatsan nono sai mun cika ƙwarya mu je mu sauye. In ɗan taguwa 10 gare ka duk sai mun tatse. A wuni yanzu haka inda sun yi awa 1 nan sai in tatse maka wannan.
Tun bayan ana iske makiyayan har zuwa rigagensu ko makiyaya. Karuwar buƙatar madarar raƙuman ta haifar da yawaitar buɗe shagunan sayar da ɗanyar madarar raƙuman a birnin Damagaram.
In damana ta zo tana ba mu wahala gaskiya, tunda daga nesa aka turo ta. Yanzu masu kiwo suna nan kusa kusa kusa, amma in lokacin damana ya zo gaskiya daga Subdu aka aiko mana ita. Wani bi tana lalacewa, ka gane. Muna dai ƙoƙari don mutane su samu.
Dalilai masu yawa ne dai ke sa jama'a amfani da ɗanyar madarar raƙuman da galibinsu ba sa buƙatar yankewarta ko da da ɗaya rana.
Madarar ni dai tun da na fara amfani da ita tana kiyaye mana abubuwa da yawa. Ta kiyaye mana abin da ya shafi ɓangaren istoma, ta kiyaye mana ɓangaren abin da ya shafi wani maganin zafi ma yanzu na fasa amfani da shi. Kuma babban sinadarinta, manzon Allah ya ba mu sirrinta, ya ce mutum in bai da lahiya, abin da ya shafi cikin shi, abin da ya shafi ƙuraje na waje, ya samu madara ta raƙumi ko hutsarin raƙumi ya ringa amfani da su. To ni wannan na yarda da wannan hadisin.